Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu na yau, a jihar Plateau matasa sun nuna ƙin amincewarsu kan tsige shugaban majalisar dokokin jihar. Jiragen yaƙin rundunar sojin saman Najeriya sun yi wa taron 'yan Boko Haram ruwan wuta, sun kashe 37 a Sambisa. An buɗe wasu kasuwannin mako a Zamfara. A ɓangaren labarin ƙetare, Algeria ta dakatar da ba Morocco gas. A ɓangaren labarin wasanni, akwai alamu Pogba zai bar Manchester United, inda aka dakatar da batun tsawaita zamansa a ƙungiyar. To kanin labaran kenan. Domin sauraron cikakkun su dake dake, sunana Nasiba Adam Idris. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai halarci taron sauyin yanayin da aka yi wa laƙabi da COP26 a Glasgow da ke Scotland, inda zai gabatar da irin matakan da Najeriya ke ɗauka wajen yaƙi da sauyin yanayi. A cewa wata sanarwa da Malam Garba Shehu, hadimin shugaba ta fannin yaɗa labarai, raba manema labarai, ya ce shugaba Buhari zai yi jawabi a taron a ranar Talata, yayin da kuma zai halarci wasu tarurruka da shugaban Amurka Joe Biden da shugaban Faransa Emmanuel Macron za su jagoranta. Shehu ya kuma ce Buhari zai jagoranci taron 'yan kasuwa da masu zuba jari daga Najeriya da Faransa wanda zai gudana a birnin Paris, inda ake sa ran halartar wakilan gwamnatocin ƙasashen biyu da 'yan kasuwa da jami'an diplomasiya da kuma 'yan jaridu. Sanarwar ta ce ziyarar Buhari Farisa za ta kuma ba shi damar halartar taron zaman lafiya karo na huɗu da shugaba Emmanuel Macron zai jagoranta. A ranar Litinin wasu matasa sun mamaye majalisar dokokin jihar Plateau domin nuna adawa da tsige kakakin Honorable Abakno Ayuba da aka yi a ranar Alhamis. An tattaro cewa fusatattun matasan sun hallara ne a majalisar tun da misalin ƙarfe 4 na asubanci, inda suka fara gudanar da zanga-zangar tumɓuke Honorable Ayuba da aka yi a makon jiya, inda aka mai gurbin sa da Sanda Yakubu wanda ya fito daga mazaɓar Pengana da ƙaramar hukumar Bassa. Shugaban masu rinjaye na majalisar Nanlong Daniel, wanda ya jagoranci tsige kakakin, ya ce mambobi 16 cikin 24 sun sa hannun amincewa da lamarin. Akalla 'yan ta'addan ƙungiyar Boko Haram 37 ne jiragen yaƙin sojojin saman Najeriya wato NAF suka kashe yayin lugudan wutan da suka yi musu a dajin Sambisa. Mai magana da yawun rundunar sojojin Najeriya Onyema Nwachukwu ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya fita a ranar Lahadi. Brigadier Janar Nwachukwu ya kuma ce wasu da dama cikin 'yan ta'addan sun jikkata yayin da harin da sojojin suka kai. A wani ci gaban kuma, a yayin da jiragen yaƙi ke koma sansanin su, sun hangi wasu motoci masu bindiga huɗu misalin kilomita 6 yammacin Bama. Nan take suka sanar da sojojin ƙasa wurin da motocin suke, su kuma suka tafi suka ragargaje su. Sanarwar ta Nwachukwu ta ce haɗin gwiwa tsakanin sojojin saman da na ƙasa tare da taimakon wasu hukumomin tsaron ya nuna muhimmancin haɗin kai a yaƙi da ta'addanci. Daga ƙarshe ya ce OPHK za ta ci gaba da jajircewa har sai ta ga bayan 'yan ta'addan. Gwamnatin jihar Zamfara ta sanar da buɗe wasu kasuwannin mako a jihar bayan rufe kasuwanni fiye da wata 2 a wani mataki da aka ɗauka na magance matsalar 'yan bindiga da suka addabi jihar. Cikin wata sanarwa, kwamishinan watsa labaran jihar Ibrahim Dosara ya ce gwamnati ta yanke shawarar buɗe kasuwan ne saboda sauƙin da aka samu na matsalolin tsaro da kuma ƙorafe-ƙorafen jama'a. Kasuwannin da aka buɗe sun haɗa da kasuwar Nasarawar Burkullu da kasuwar Gusau da Shinkafi da kasuwar Daji da ta Ɗan Jibga. Sai dai matakin buɗe kasuwannin bai shafi kasuwar dabbobi ba. Gwamnatin Zamfara ta bayyana wasu dokoki na cin kasuwar, inda ta ce idan aka saba za ta rufe kasuwannin. Dokokin sun hada da haramta wa mutane shiga kasuwa da bindiga da kuma yin barazana ga wani da sunan wata ƙungiya ko kuma hukuma. Hukumar hana sha da safarar miyagun ƙwayoyi ta ƙasa wato NDLEA a taƙaice ta kama kulli 20 na hodar Iblis da tabar wiwi da ake shirin tafiya da su London a filin jirgin sama Murtala Muhammad da ke Lagos. Kakakin hukumar Femi Baba Femi ne sanar da hakan a cikin wata sanarwa ranar Lahadi. Ya ce an kama ƙwayoyin ne yayin wani binciken jirgin ɗaukar kaya da kamfanonin harkokin sufurin jiragen sama na Najeriya wato NAHCO a taƙaice suka yi a filin. Baba Femi ya ce kullin da aka kama ya kai nauyin kilogram 1.2 kuma an kunshe su ne a cikin Kwalayen sabulu. Kakakin ya kuma ce jami'an hukumar sun kama wasu kulle 23 na tabar wiwi mai nauyin kilogram 1.4 da aka ɓoye a kwalin sabulu da kulle 39 na ƙwayar methamphetamine wacce ita kuma aka ɓoye a kwalin sabulun Dudu Osun. Sanarwar ta ce tuni aka cafke mutum uku da ake zargi da hannu a kayan da aka kama. To kuma a ɓangaren labarin ƙetare, fadar shugaban Algeria ta ce ƙasar ta dakatar da ba makwabciyarta Morocco gas saboda tsamin dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. Sanarwar da fadar shugaban ƙasar ta fitar ta ce saboda wasu halayen Morocco da ke cin karo da muradun Algeria na haɗin kai, ƙasar ya umarci kamfanin mai na Sonatrach da ya yanke hulɗar kasuwanci da kamfanin samar da wutar lantarki na Morocco, wato ONEE. Algeria na shigar da gas ne Morocco ta hanyar bututun da ya ratsa Spain, inda gwamnatin Rabat ke biyan wasu kuɗaɗe. Morocco kuma na amfani da wani kaso na gas ɗin domin samun makamashin lantarki. Algeria kuma yanzu ta ƙi sabunta yarjejeniyar wacce ta kawo ƙarshe a ranar Lahadi, amma za ta ci gaba da ba Spain gas ta hanyar bututun Medgaz. Dangantaka ta yi tsami tsakanin ƙasashen biyu kan batutuwa da dama, inda Algeria ta katse duk wata hulɗar diplomasiya tare da haramtawa jiragen Morocco ratsa ta sararin samaniyar ta. Wani rahoton BBC ya ce Algeria na zargin Morocco ne da goyon bayan 'yan aware da kuma leƙen asiri ta hanyar yin amfani da fasahar Isra'ila. To kuma a ɓangaren labarinmu na wasanni, an dakatar da tattaunawa tsakanin Paul Pogba da Manchester United kan batun tsawaita zaman sa a ƙungiyar bayan shan kashi da United ta yi a hannun Liverpool, in ji wakilinsa Mino Raiola. Har yanzu Real Madrid ta ƙwallafa ranta tare da zuba ido ta ga yadda za ta kaya ƙoƙarin da take na ganin ta janye ɗan wasan tsakiya na Manchester United da Faransa Paul Pogba mai shekara 28 da kuma ɗan bayan Chelsea da Jamus Antonio Rudiger mai shekara 28. Haka ita ma ƙungiyar Paris Saint-Germain na sauraron yadda lamarin Pogba zai kasance a Manchester United. A gefe guda kuma, Tottenham kuwa na ƙoƙarin ɗaukar Antonio Conte domin ya maye gurbin Nuno Espirito Santo a matsayin kocin ƙungiyar. Da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kwa da kwa, musamman Bashir Musa wanda ya tace mana labaran na yau, ni Nasiba Adam Idris na karantu nake cewa za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram da sauransu, dukan sa Unity TV. Ku ci gaba da kasancewa da tashar TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.